Wannan ya hana mutane da yawa zuwa asibiti ganin marar lafiya. Ba mutum yana kwance asibiti bai da lafiya, kana son ka je ka gan shi kai mai addu'a, amma baka da abin kai mai. Kuma al'ada ta tafi cewa in baka bashi ba, masu jinya za su yi gulmarka, za su ce wani ya zo bai kawo komai ba, ko da ni kwanta asibiti ya zo hannu biyu. Wannan duk kuskure ne, kuma aikin shaiɗan ne, domin ya nisanta mutane daga samun ladar zuwa ganin marar lafiya, domin ya nisanta mutane daga ladar zuwa wajen sada zumunta. Don haka in ka je na ɗan uwanka bai baka komai ba, dama ba neman kuɗi ka tafi. In ka tafi don ya baka, ka je bara da rarraka ne. In ka je don ka sada zumunta, ka je don neman Allah ya sadar da kai ne, ka je don neman ka samu aljanna ne. In za ka je wajen marar lafiya, in sai ka kai mai kake zuwa, to kuma in sai ka kai mai yake gode zuwanka, to shi ma wani nau'in bara ne da sa rai ga abin mutane. In kuma yana so a je a yi mai addu'a ne, domin kila da addu'an nan taka Allah zai warke shi, kila da addu'an nan taka Allah zai ba shi lafiya, kila da addu'an nan taka kai da kaje Allah zai gafarta maka. In don neman haka ne, sai kasance Allah ya sa albarka a gefe biyu, a gefen wanda ya je sada zumunta da kuma gefen wanda aka je ma sada zumunta. ‘Yan uwa, bayan.